الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mahalicin dukan halitta, mai sarrafa al'amura yadda yake so, wadda ya kaddari haduwarmu a cikin wannan masallaci Masjidul Finance a wannan gari Jalingo, domin ci gaba da karatu da muke a cikin wannan littafi na Kitabu Tauhid a wannan dare na 7, haka ne ko? Daren 7 ga watan 7 na musulunci, shekara 1441 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A za mu tashi babu da ke bayani ma ja a fi zafi li gairi lahi, duk da mun dan fara mun abin nan kaɗan. Babun ma ja fi zafi li gairi lahi. Wannan babi zai mana bayani akan matsayin mutum ya yanka wa wani halitta ba Allah ba. Shine mala ya ce azzahu li ghairi lahi. Wato idan aka ce zahu, yanka, yanka ya shafi manyan dabbobi ko ƙanana, duk abin da za a yanka a ci. Li ghairi lahi, mala ya ce allamu litalili wal qasdi, ay qasidan bi zabhihi ghaira lahi, yayi nufin wannan yanka wani halitta yake wa yankan, ko don girmama shi, ko don wani abu daban. Saboda haka mala ya ce wa zahu li ghairi lahi kasimu ila qismaini, ya kasu kashi biyu. An yazba li ghairi lahi taqarruban wa ta'ziman, ya yanka wa wani halitta don ibada gare shi, don girmama shi da ibada. Fa hadha shirkun akbarun mukhriju anil milla. Mala ya ce wannan shirka ce, babban shirka mai fitarwa daga musulunci, saboda ba a bautan kowa sai Allah. Na biyu, an yazbaha li ghairi lahi farhan wa ikraman, ya yanka wa wani don farin ciki da girmama shi, kamar mutumin da ya kawo ma ziyara, kai bako ka yanka masa akuya ko kaza ko agwagwa ko menene ma, don girmama shi, don karama shi. Wannan babu komai, wannan ba laifi ba ne. Mun fahimta ba? Ba laifi ba ne. To sai mala ya kafa hujja a kan wannan matsala da aya daga cikin Alkur'ani mai girma. Wa qaulullahi ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Suratul An'am, aya 162 zuwa da 4. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, kul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati, ka ce lalle sallarka. As-salatu fil lughati addu'a. Idan aka ce sallah a lugha shine ma'ana addu'a. Ba ku tunatar da ni ba. Shine ma'ana addu'a. Mun fahimta ba? Shine a lugha. A harshen shari'a, ibadatun lillahi zatu aqwalin wa af'alin malumati. Idan aka ce sallah a harshen shari'a, wato ibada ce da ake wa Ubangiji mahalicci, wacce take ɗauke da magana, kana karatu da aiki, za ka yi ruku'a, za ka yi sujada, za ka ɗago. Shine ma'ana zatu aqwalin wa af'alin.
Mufattahatun bi takbiri, mukhattamatun bi taslimi, wacce ake farawa da kabbara. Sallah kana fara ta da kabbara harama ko kuma kana fita sallah da sallama. To shine Ubangiji ya ce ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna salati, ka ce lalle sallata da nake sallarka, wa nuski da yankana. Annusku a lugatan al'ibada, idan aka ce annusku ya ƙunshi dukan ibada. A shari'a aka ɗauke shi zaful qurban, yanka abin yanka don kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ka ce dukan yanka da kake yi, wa mahayaya wa mamatiya, rayuwata da mutuwa na, atasarrafu wa tadbir, nakan sarrafa su, nakan gudanar da su gaba ɗaya, lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halitta. La sharika lahu, Allah bayi da abokin tarayya, bai hadu da wani wajen halitta sammai da kasai da sauran halitta ba, shi kadai halittarsa. Bai da abokin tarayya wanda za a bauta masa, Allah shi ɗai shi za a bautawa. Bai da abokin tarayya ga dukkan siffofinsa. La sharika lahu wa bizalika umirtu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya ce ka gaya musu da wannan aka umurce ka cewa Allah shi kaɗai ne abun bauta, shi kaɗai za a bautawa. Da wannan Ubangiji ya umurce ka, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ce ni kuma ni ne farkon musulmi a cikin wannan al'umma ta Muhammadiyya, domin shi ne farkon wanda Allah ya yi wa wahayi. Mala'ika ya zo ya same shi cewa Allah ya aiko shi ya kira wannan al'umma har tashin kiyama. Tun da Annabi sallam Allah ya aiko shi har tashin kiyama, babu wani annabin da zai zo bayansa, shine annabin ƙarshe. Wa ƙauluhu, da faɗin Ubangiji, fasalli li rabbika wanhar, Suratul Kautsar aya ta 2. Fasalli, mala ya ce alfa'u lissababiyyati adifatun, ta yi adafi ne kuma akan faɗin Allah, inna a'tainakal kautsar, lalle mun baka kyauta mai yawa. Saboda wannan alheri da kyauta da muka yi maka mai yawa, to fasalli, ka yi sallah li rabbika, saboda Ubangijinka. Allah ɗaya ake wa wannan sallah, baya sallah wani halitta. Ka yi sallah saboda Ubangijinka, wanhar, ka yi suka, ma'ana ka yi yanka. Annar shine kaman ainihin raƙumi, ba yanka shi ake ba, raƙuma sukan soke su ake yi. Ka yi wanhar shukuran lillahi ta'ala ala hadhihi ni'ima, bisa wannan ni'ima da ya gare ka. Mun fahimta ba? Mala ya ce wanhar almuradu binari azzafu, yanka, ai annaharaka lillahi, ka sanya yanka da za ka yi ga Allah, kama anna salataka lahu, kamar yadda sallarka ga Allah kake. To haka dukkan wa'annan ibada kenan. Wannan yana gwada mana yadda sallah take ibada, bai dacewa a jingina ta ga wani halitta sai Allah. To haka yanka ma ibada ne, ba a yanka wa wani saboda shi don girmama shi cewa ya cancanci wannan ibadar, sai dai yanka na girmamawan baƙunta ko wani wannan. Na fata mu fahimta. Ba za ka yanka ba cewa yanzu wannan ibada ce kake yi ga abu kaza, abin da Allah bai ce wannan abun yana matsayin ibada ba, ba a wannan yanka. Yasa Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falyuqbal minhu, duk wanda ya riƙe wani abu ya zama musulunci a gare shi, Allah baya karɓa masa, ba za a karɓa masa ba. Dole kenan dukan ibada Allah subhanahu wata'ala ake yi wa. An Ali radiyallahu anhu qala haddathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimatin, la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, la'ana Allahu Man la'ana walidayhi la'ana Allahu man awa muhdithan la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi cikin Kitabul Adahi, babu tahrimi zafi li ghairillahi, babu da ke bayani akan haramcin yin yanka don wani halitta. Na a sahabin hadisin shine Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda da daraja. Ƙala ya ce, haddasani Rasulullah sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, ya karantar da ni bi arba'i kalimatin, ya bani labarin wasu kalmomi guda huɗu ya karantar da ni. Ya ce farko, la'anallahu man zabaha li ghairillahi. La'anallahu, Allah ya la'anci man zabaha li ghairillahi, wanda ya yanka wa wani halitta daban ba don Allah ba. Idan aka ce la'anta, ma'ana Allah ya la'anci mutum, ma'ana ya nisantar da shi daga rahamarsa, ba shi ba rahama ta Allah, shine ma'ana la'anta. Ai ɗaradahu wa qadahu aramatihi, ya kore shi, ya nisantar da shi daga ainihin rahamarsa. Mun fahimta ba? Kamar yanzu wani ya ce wani ya la'anci wani, ma'ana yana nufin Allah ya nisantar da shi daga ainihin rahama. Yasa bai da kyau haka ka la'anci wani ɗan uwanka, balle ƴaƴanka. La'anta in ta kama kuma kai ne zaka zo ka ji bakin ciki, kai ne zaka yi asara. Sai na Ali ya ce manzo Allah sallallahu ya ce la'ana Allah, Allah ya la'anci man zabaha li ghairillahi. Mala ya ce wannan kalma man zabaha li ghairillahi amun yashmul man zabaha ba'iran, ya taro wanda ya yanka raƙumi ko saniya ko dajaja ko kaza ko wani wannan. Li ghairi la yashmilu kullu man siwallahi hatta law zaba li nabiyin, hadda zai yanka ya ce da wannan yanka ne saboda annabi, aw malak ko saboda mala'ika, aw jinnin ko yayi saboda aljani, aw gairi ko wani wannan ya shiga ciki. Domin mun ce yanka ibada ne, ibada ko ba a wa kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Mun fahimta ba? Sai Allah subhanahu wata'ala kadai ake wa. Saboda haka ya ce man zaba li ghairillah. Ya sake cewa la'anallahu man la'ana walidaihi, Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa, ya la'anci iyayensa, shi ma Allah ya la'ance shi. Kaga kai ka zage su, Allah kuma ya rama musu. Saboda girman iyaye da nauyinsu da haƙoƙinsu akan ka kai ɗa. Malam ce haka ce walidaini ya haɗa uwa da uba, ya haɗa kaka da kaka da kaka, dukkan ɓangarorin kakan wajen uwa, kakan wajen uba da kakannin kakanni duka sun shiga ciki, domin dukansu a matsayin iyaye suke. Mun fahimta ba? A matsayin da mutum za a kaddara ya rasu, babansa ya riga shi rasuwa, yanzu shi ya rasu, kakansa yana nan, kakansa sai ci gado abin da ubansa, inda ba kowa sai kakan, kakan sai da dukiya, sai da dukiya tun da ya bari. Kaga saboda haka kenan a sai kaka a matsayin uba yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin manyan zunubi mutum ya la'anci ainihin iyayensa. Sabbai suka ce, ya Rasulallah, ta ya mutum zai la'anci iyayensa? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, wai subbu ummu fa subbu ummu. Mutum ya zagi wan wannan, shi ma wannan ya zagi nashi, wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uban wannan, kowa ya zagi nashi. Amma da za a zage ka kai shiru baka rama, to nashi ya zaga, baka ci. Don ka rama kowa ya zagi na kowa, to kowa nashi ya zaga. Musamman irin wannan wani wasa da ake sai ka wai wasa ne kuma na zage-zage ko? Ba na mar amma marasa addini ne suke, wanda ba su sa addini ba su suke wannan. Yawa babbar rashin hankali ma. Don haka bai dace ba, bai kamata ba sam sam sam. Mun fahimta ba? Na uku, manzo Allah sallallahu ya ce la'anallahu man awa mudisan.
La'ana Allah, Allah ya la'anci man awa muhdisan, wanda ya taimaki muhdisan, mai hadasi, ma'ana mai laifi ko mai bidi'a. Fassara biyu maluma suka yi a wannan wurin. Awahu bi ma'ana dammahu ilai wa hamahu, ya taro shi ya taimake shi. Yashmulul idasu fi dini, mala ya ce wannan ya taro wanda kirkira cikin addini, kal bidai allati hadasa al jahmiya wal mu'tazila wa ghairihim, wal idasu fil amri ay fi shu'unil umma kal jaraimi wa shibha. Shine mutum yayi laifi, laifin da ya kai za a yi mai hukunci, ka zo ka tsaya ka kare shi, ka hana wannan hukunci da za a yi masa, ka hana wannan hukunci da za a yi mai. To Allah ya la'anci mai irin wannan. Mun fahimta? Saboda ya yi abin da bai kamata ba, za a yi masa hukunci, ka zo ka tsare, ka kanke, ka ce kenan a rinka yaɗa fasadi da ɓarna a bayan ƙasa. Ha kuma mai bidiya, domin Annabi sallallahu alaihi ya ce iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalala. A wata ruwayar da sa ce kulla dalalatin finnari. Iyyakum wa muhdathatil umur, manzo Allah ya ce ka shaida ku nisanci abubuwa da aka kirkiro aka sa addini. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkan bid'a bata ce, dukkan bid'a bata ce. A ruwayan da sa ya ce wa kulla dalalatin finnari, dukkan bid'a makomar ta wuta. Saboda haka wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya la'anci wanda ya taimakawa wanda yake kirkiro wani abu, in ma kirkira na ya hana a masa hukunci na shari'a, ko ya kirkiro abin da yake ba addini ba kuma ka taimaka masa a kai, kai da ka taimaka masa a kai ake magana, ba shi ba, kai da ka taimaka masa akan laifin da kai ake magana. Na huɗu, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya canja manar al-ard, iyakan ƙasa. Iyaka gona ne, ga naka, ga naka, ga na makwabcinka, sai ka zo ka shiga na makwabci, ga iyaka, sai ka zo ka matsa ka ce nan ne iyaka. Ko na gida ne ka zo ka yaka ka ce madadin ga iyakan, ka zo ka canja iyakan ne don ka ƙara naka. To ku duba halin da muke ciki a yau, ka ce babu wannan abu. To ina za ka je da abun ne? Duk wannan abun da kai ta wannan fili, ka zo ka mutu ka bar shi, wataƙila ba ka amfana da shi ba, ba ka yi komi a wurin ba, ka bar shi, ka zo ka mutu, ga kuma bala'i. Ga bala'i. Domin a hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man iktada shibran min al-ardi zulman tuwiqahu min sab'i ardina. Duk mutumin da taku guda haka na ƙasa ya zalunci wani, to ranar kiyama za a ninka masa daga ƙasan bakwai a ɗora masa a kai. Ranar kiyama za ka ga ‘yan dakon ƙasa kenan. Eh, ƙwarai kuwa. Annabi ya faɗi, wajibi ne kai imani da shi. Za ka ga ‘yan dakon ƙasa har ƙasan bakwai. Ba fa wannan na saman kawai ba. Domin a ƙa'ida a shari'a yanzu, misali ka mallaki wannan, ko wannan gidanka ne, yanzu masallacin nan inda za mu ɗaura hawa ɗaya sai mun biya ne? Namu ne. Ita na masallaci shi ne namu. Da za mu ɗaura biyu, haka nan a gidanka, wannan filin saman na gidanka, inda wani zai saya sai ka sayar masa ya yi gini a sama da kai. Daga nan yanzu har ya tafi naka ne. Haka kuma ƙasa naka ne. Shi yasa gwamnatoci ko ce ƙasa in jirgin sama zai ƙetare ba akwai harajin da za ta biya ba, saboda sararin samaniya na ƙasa ne, naku ne, na ku al'umman ƙasa. Saboda haka gwamnati za ta biya gwamnati, ko ba haka ba? To saboda haka yanzu kana iya sayarwa wani saman ya siya, kai kana ƙasa, shi kuma ya gini, naka ne. To in ko haka ne, a sai ƙasan ɗayan nan biyu har bakwai nan haka da ya tafi nan naka ne, inda za ka iya Yanzu sai kai gida a ƙasa, ba sai ka tona kai gida ba? Yanzu a gidan kan ka tona za ka yi gida, ba zai ce ma kaza. To saboda haka ne mutumin da ya zalunci wani, wannan haka za a haɗa ƙasan ɗayan biyu har bakwai a ɗora masa kai ranar kiyama. Kaga ba kyau, shari'a ta hana, haramun ne zalunci, ko ne iri haramun ne. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane guda huɗu ga matsayinsu. Sai na Ali, Allah yarda da shi, shi rawaito wannan hadisi. Mun fahimta ba? Kenan wannan ya nuna canja iyakan ƙasa yana daga cikin manyan zunubai, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Laifi ne, laifi ne ka canja iyaka. To abin da aka ce ma iyaka gaba, shikenan a bar shi a matsayin iyaka. Za ka ga wasu abin da baka yi kawo ba makwabta, wani zai dan ja katangarsa, sai a zo a ta kai ruwa rana, a yi ta rikici akan shirin. Allah ya sauka. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: dakala aljannata rajulun fi dhubabin wa dakala an-nara rajulun fi dhubabin. Qalu: wa kayfa dhalika ya Rasulullah? Qala: marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an. Faqalu li ahadihima: qarrib. Qala: laysa indi shay'un uqarribuhu. Qalu lahu: qarrib walau dhubaban. Faqarraba dhubaban faqallaw sabilahu fadakala an-nara. Wa qalu lil akhar: qarrib. Faqala: ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jal. Fadarabu unqahu fadakala al-janna. Rawahu Ahmad. Imam Ahmad ya ruwaito a wannan hadisi, kamar yadda wasu maluma hadisi sun inganta shi, wasu sun raunana shi, wallahu a'lam. Hadisin Tariq ibn Shihab yana daga cikin dalilai da wasu suka abin domin shi da wasu maluma sun ce tabi'i ne, wasu sun ce sahabbai ne, sun yi kilafa kai. Mafi yawa da suna cewa sahabi ne. Domin kuma sahabi ne, a mursalin sahab ana ɗaukansa hujja ne wannan. Mun fahimta ba a ka'ida na maluma. To in kuma ba sahabi ba ne, to kaga wannan kuma zai zama tuwa da. Wa Tariq ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da kalar jannata rajulun fi zubabin, wani mutum ya shiga aljanna saboda dalilin kuda, ya shiga aljanna saboda dalilin kuda. Wa da kalan nara rajulun fi zubabin, wani kuma ya shiga wuta ta dalilin ainihin kuda ɗin. Wato mutane biyu ne, kuda ya dalilin shiga wannan aljanna, kuda ya dalilin shiga wannan wuta. Kamar yadda tsuntsu ya dalilin shigan wani ko wata wuta, kamar yadda kare ya dalilin shigan wata aljanna. Wannan duk hadisai ne wancan ingantattu ne. Wata ta ɗaure tsuntsu, ta sa shi a keji, ba ta ba shi abinci, ya rame, ya sanadin mutuwansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya dalilin shiganta wuta, ya dalilin shiganta wuta, Allah ya sa ta wuta. Don me ta ɗaure tsuntsu ba ta iya ciyar da shi, ya yi sanadin mutuwansa. Wata kuma karuwa ne a lokacin Banu Isra'ila, ta zo rijiya ta ɗebi ruwa ta sha, sai ga kare ya zo yana jin kishi, sai ta tsaya ta ɗebi ruwa ta bashi ya sha, dalilin ta Allah ce ya gafarta mata. Saboda ta tausaya rai. Duka rai ana son a tausaya masa. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wani jaki ana wucewa da shi, an zazzana fuskan sannan zazzana fuskan sannan, ya ce Allah ya la'anci wanda ya zana fuskan jakin nan. Ba a dukan jaki, billahi zazzana shi da wuta. Kaga wani ya ɗora jaki ka kuma yana talabta masa duka. Ka gani dabba ma fa kenan, ka dubi jaki fa, to ya kuma mutum dan uwanka ka zalunce shi, ka wahalar da shi, ka cutar da shi, kaga akwai aiki.
Allah shiga ta wani.
Na.
Ana wa dabba addu'a?
I addu'a wace iri?
Kuma yanzu dabban na wucewa.
Eh.
Sai ka ce Allah ya ba ku sa'a kiwo.
Ya baku.
Allah ya ba ku sa'an kiwo.
Eh.
Allah kuma ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Babu, ba laifi wannan, insha Allah daidai ne. Yadda ba a zagin ta, ba a mata mummuna addu'a, za a mata addu'a alheri. Ƙwarai kuwa, daidai ne. Da kalal jannata rajulun fi zubabi, wani mutum ya shiga aljanna ta dalilin kuda. Wa da kalan nara rajulun fi zubabi, wani ya shiga wuta ta dalilin kuda. Qalu, sabbai sai suka ce, wa kaifa zalika ya Rasulallah? Ta yaya haka ya faru ya manzo sallallahu alaihi wasallam? Ta yaya haka ya faru? Mun fahimta? Qala, sai annabi sallallahu ya ce, marra rajulani ala qaumi lahum sanamu. Wasu mutane ne guda biyu matafiya suka zo wucewa ka hanya, sai suka iske wasu suna tare da gonkinsu. La yajuzu ahadu hatta yuqarriba lahu shay'an, ba sa barin wani ya wuce sai ya ba da baiko wannan gonki, sai ka kawo wannan abu, gashi wannan baiko ne da kai wa wannan gonki, sannan su barka ka wuce, ba ka ba za su kashe mutum. To wayannan mutane suka zo suka iske su, faqalu li ahadihima, sai suka ce wa ɗaya daga cikinsu, ƙarrib, kawo baiko kafin mu barka ka wuce, kawo baiko. Ƙala, sai ya ce, laysa indi shay'un qarib, ba ni da wani abu da zan bayar. Qalu lahu, suka ce masa, qarrib walau zubaban, kamo ko kuda ka kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamo ko kuda ka kawo, suka gaya masa, saboda bai da komi. Ya kamo kuda, faƙarraba zubaban, ya kamo kuda ya kawo. Fakallau sabilahu, suka bar hanyarsa, suka rabu da shi, sai suka bar shi ya wuce. Ya kamo kuda fa, ka dubi kuda ya bayar, sai suka bar shi suka ce to wuce, sannan ya wuce. Saboda kuda ɗin nan da ya bayar, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa da kalan nare, dalilin shigar sauta, domin ba a bai kowa wani halitta sai wa Allah. Ba wannan ibada ce ba a yanke ga kowa sai ga Allah. In ba ku manta ba, a kisar ayan annabi Adam alaihi salam, ko an ce faqarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wala yutaqabbal min al-akhar. Lokacin da suka yi husuma akan wa zai auri wannan yarinya, wannan ya auri wannan, wannan ya auri wannan, ya ce a'a, rikici ya tashi. Aka ce to su kawo baiko, ko aka ce su kawo baiko. Shi wannan ya kawo rago ƙoshashe lafiyayye, shi kuma wannan ya kawo wani ɗan hatsi haka. An ce to duk wanda Allah ya karɓi nashi, wuta daga sama za ta sauko ta cinye wannan. Ƙarshe sai ta cinye wannan na mai rago. Shine faƙar raba gurbana. To kaga ibada ce yayi. Saboda haka yanzu wannan abin da yayi, yayi ibada ga wani Allah, sai dalilin shigansa wuta. Wa qalu lil akari, suka ce wa ɗayan, qarrib, kawo baiko. Faƙala, ya ce, ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, ni bana abin gabatar da wani abu ga wani halitta kowa bayan Allah, bana baiko ga wani halitta sai ga Allah. Ya ƙi kamo ƙuda, Shi ɗan ya ƙi kamo ƙudan ya kawo, ce shi baya yi.
Shi ɗaya.
Suka ce kamo ko ƙuda, ce babu, shi baya baiko ga kowa sai ga Allah. Fadarabu unqahu, sai suka bugi wuyarsa, suka kashe shi mana, sai suka kashe shi. Fadakal aljanna, sai shiga aljanna. Saboda sun kashe shi sai shiga aljanna. Ka kenan kuda ya dalilin mai, ya yi dalilin shiga wani wuta, ya yi dalilin shiga wani aljanna. Saboda me? Saboda ta hanyar gabatar da abin da yake ba shi ba ne. Idan kuka duba a cikin abin nan a masail ɗin nan, akwai a masail na tasi na tara, duk akwai a littafanmu. Ya ce kaunuhu da kalan nara bi sababi zalika zubab, ya shiga wuta saboda wannan kuda, allazin la yaksidu, wanda bai nufi, bal falau takallusan Sharrihi wai yayi ne saboda kuɓuta daga sharrin su. Mamala ya ce a in dai yayi ne, wato Ibn Usaymin yake cewa hazil matsala laysat musallama, fa inna qawlahu qarraba walau dubaban yaktadi annahu fa'alahu qasida taqarrubi. Ta yayi nufi ne shi ma a matsayin ibada, shi yasa ya shiga wuta. Amma law fa'alahu takallusan min sharrin, da yayi ne don ya kuɓuta daga sharrin su kawai, fa innahu la yakfur, ba zai kafirta ba, li adami qasdi taqarrubi. Wa hadha qala al-fuqaha law ukriha ala talaqin imra'ati, da za a tilasta mutum, malai na sai babu wata fa'ida ne, da za a tilasta mutum a bisa cewa ya saki matarsa, faɗallaka ya sake ta, ta ba liƙaulin mukrahu, saboda bin hanyar mukrihu wanda ya tilasta shi don ya kukuta, lam ya kaddalaku, saki bai yi ba, bi kilafi ma launa wa talaku, saɓani inda ya yi nufin saki. Wani ne ya ce ka saki matarka, in ba haka ba zai kashe ka, sai ka saka babu niyyar saki a zuciyarka, amma yanzu ka ce je kina sake ki don ka kuɓuta daga sharrinsa, to bata saku ba. Mun fahimta? Bata saku ba. Amma da kayi niyya kai ma a zuciyarka yanzu kayi niyan sakin nata, bayan ya tilasta ka kai niyya, to wannan sakin ya afku. Abinda malai yake cewa kenan. Mun fahimta ba? Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa innamal a'malu binniyat, duka ayyuka suna tare da niyya. Allah yana karɓan aiki.